أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a cikin shirin wa'azin Juma'a, shirin da yakan zo wa masu kallo da sauraro a wannan kafa mai albarka ta DITV Alheri Radio, wanda cikin rahamar Ubangiji bisa jagoranci da yarjewa wannan gidan talabijin mai albarka, kuma bisa jagorancin Alhaji Ibrahim Muhammad Makarfi, mun samu damar kawo ziyara a nan jihar Niger a tungar Malam, inda muka ziyarci ɗaya daga cikin malamai na ƙasa domin mu tattauna da shi game da abin da ya shafi addini da rayuwa. Malamin da muke tare da shi zan so ya gabatar da kansa ga al'umma. Algafarta malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mun same ku lafiya? To Allah Ubangiji ya ƙara albarka.
Alhamdulillah. Amin da annabi.
To malam, masu kallo da sauraro za su so su ji sunan malam.
Ta Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لمن سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حقا قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Sunana wanda aka fi sani da shi Mai Tawassali, sunana Sharif Umar ɗan Usman Mai Tawassali, don sunan mahaifina Usman sunan shi.
Na'am.
Kuma ina zaune a nan Madinatu Tungan Malam, sunan nan yankin Madina suke kiran shi.
Na'am.
Ta a nan Tungan Malam, ƙasan Fayakwa ne a Niger State.
State, na'am.
Eh, ƙarƙashin masarautar mu Sarkin Minna. Mai daraja, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To masu kallo da sauraro, a matsayinka na babban malami na ƙasa, wani kira za ka yi wa ku kanku malamai, ganin cewar kuna ganin za mu ce kun ga jiya, kuna ganin yau, kuma ana fatan ku ga gobe cikin rahamar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala? Wani kira za ka yi wa malamai haka gabaki ɗaya?
Na farko dai, kamar da ka ce ni malami, to ina dai cikin almajiransu da yake nan. Ni almajiri ne kuma mai fatan a zauna lafiya a cikin musulunci kuma da ƙasa da kuma ɗan ƙasa wanda kowane iri ko da ba musulmi ba.
Alhamdulillah. Na'am.
Fatana kenan Allah ya zauna da mu lafiya.
Mm.
Kuma dukkan kowane malami wanda Allah ya ba shi amana al'umma a hannunsa, gurin da ya kamata ya yi kenan. Da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dukkan ku masu kiwo ne, sai kuma an tambayi kowa abin da ya yi kiwo. To manyan masu kiwo a ƙasa su ne malamai. In malamai suka cire tsoron komai sai Allah, suka cire kwaɗayin komai sai rahama Ubangiji, suka cire son komai sai soyayya zuwa ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, to daga nan ne kuwa za su so al'umma annabi ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In suka so al'umma annabi, to za su so su gyaru.
Na'am.
Mutum zai kau da kanshi a kan abin da zai samu a duniyancen shi ko ma lahirancen shi, sai dai ya yi ƙoƙarin gyara al'umma annabi ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don misali, da a ce akwai wani wanda yake da mulki, idan kana son shi kai ko ba ka son shi, ka ga wani wanda zai taɓa mashi wata dabba nashi, to sai fa wajen da ƙarfinka ya ƙare.
Na'am.
To akwai wajen Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, al'umman shi ita ce ke da daraja. Dan kowane lokaci ana ce yana kiran ummati ummati, al'ummarsa al'ummarsa.
Mm. Mm.
To al'umman nan nashi kuma bai ware ya ce musulmai ba ko wa'inda ba musulmai ba.
Mm.
Burin shi a gare ka ya kasance ka kira kowane ya dawo ya zama na Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kira kuwa da ya kasance malamai ya kamata su yi, su iya sani Allah zai tambaye su a kan hanyar da suke a kai a wannan lokaci.
Na'am. Na'am.
Saboda a musuluncin maimakon ka yi kira ka ce 'yan musulmi ƙungiyan kaza ko kaza lalata suke, to ka yi ƙoƙari ka gyara naka. Don kamar yadda Annabi ya ce malaman al'umma na kama annabawan Bani Isra'ila suke, to annabawan Bani Isra'ila wani shi kaɗai aka aika ma kanshi ba annabi ne, wani kuwa da iyalinsa, wani da yankinsa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To wayanda yake an ba su har da yanki, Ba za su dawo su ce kawai akan iyalinsu za su yi ba.
Na'am.
Wayanda kuwa aka ba su akan iyalinsu, to ba za su ce sai sun ƙara da yanki ba.
Na'am.
To abin da ke ƙa'ida, malami tukuna ya gyara kanshi kafin ya je kiran ya gyara wani. In ya gyara kanshi, ya gyara ɗabi'an shi, ko bai yi kira ba, a hakan za a zo a bi shi ya sada mutane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
A daina sukan juna.
Na'am.
Malamin kirki bai sukan juna, bai sukan kowane al'umma daga cikin al'umma, sai dai ya yi kira akan a zauna lafiya.
Na'am. To malam, me kake ganin yake kawo rarrabuwar kansu malamai ɗin nan har zuwa ga rarrabuwar kan al'ummarsu?
Abin da ke kawo a namu hasashe kuma da yanda ilmai suke nunawa, son duniya da kwaɗayi. Idan son duniya ya ci gaba da kwaɗayi, to sai a manta da Allah.
Na'am.
Da an manta da Allah, sai a manta da azaban shi da fushin shi.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma ya manta da fushin Allah da azaban shi, zai iya aikata dukkan abin da yake ganin ya dace a gare shi, saboda shi ya samu abin da ko farin jinin jama'a ko kuma dukiya.
Mm.
To in kuwa duk duniya za su taru su soka, in Allah da manzon shi suka tura maka juya maka baya, to kuma shi kenan, halaka ta zo a kan mutum.
Mm. Mm. Shi kenan. Na'am. To malam, izuwa yanzu za ka ga kusan mafiyan su malamai wasu ba su tsayawa zuwa ga fannin da suka ƙware a kai, domin man takallama min gairi fannihi faqad ata bi ajaibin. Duk lokacin da malami ko mutum yake magana a fannin da ba nasa ba, to za ka ga akan ce ya zo da abin ban mamaki. Wasu malamai ɗin za ka ga duk tambayan da za a yi musu su ce sun sani, ba su da iyaka ta ilimi, a cewa wannan ya ƙware a fiƙihu ko a hadisi ko a Ƙur'ani. Amma me kake kira zuwa ga su kansu malamai ne cewar su tsaya zuwa ga fanni, su ƙware kuma akan wannan fanni, kada su riƙa shiga fannin da ba nasu ba?
Gaskiya ne. To da a ce kowane malami zai zauna a kan bigiran da Allah ya ba shi iliminsa, kamar yadda makaranta ilimin zamani kowa ya zauna a wurin shi, to da an zauna lafiya.
Mhm. Mm. Na'am.
Dan ko da a ce a ilimin boko ne, wato ilimin zamani, sai wani ya yi ƙoƙari ya shiga cikin turban wani, to an samu kuskure fa.
Mm. Mm. Mm.
Dan saboda a ce mutum likita ne, mai ba da magani likita, to likita ne sai ya zo ya ce fannin tsaro zai zo ya yi bayani a kai.
Mm. Mm.
To in su masu tsaron suka kama shi ba zai ji daɗi ba, shi ya sa ma ba zai kuskure ya shiga wannan fannin ba.
Na'am. Fannin ba, na'am.
To a ƙa'ida kuwa na addini, in fiƙihu ka karanta, to ka tsaya a kan shi, shine za ka yi bayani a kai.
Mm. Mm.
In kuwa Allah ya haɗa maka duka, to shi kenan, inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Mm. Shi kenan. Na'am.
In kuwa Ƙur'ani ne Allah ya baka, to ka tsaya a kan shi ka karantar. Malamanmu da duka haka suka tsaya, kowa akan fannin shi ya tsaya kuma aka zauna lafiya.
Na'am.
Eh.
To yanzu kusan da yake ziyara ce muka kawo ta musamman a gidan malam, wanda kusan za mu nuna muku kashi na biyu na wannan ziyara, irin karamcin da aka yi mana tun daga tarbanmu na shigowa gidan malam da irin abinci wani yaƙi ya yanke daga wannan sai wannan, wanda har zuwa yanzu ɗakin mu yana cike da kulawa da karamci na malam. Da yawa mutane sukan taso daga wurare daban-daban domin su ziyarce ka. Me yasa malam mutane suke sha'awar su kawo maka wannan ziyara ta musamman?
To,
Me malam yake tunani game da haka?
ni ban tunanin komai dai daga Allah ne.
Daga Allah ne.
Eh, daga Allah ne. Kuma ni daman Allah ya sa mun son kowa.
Na. Eh. Na'am.
Har ma nakan yi ma mutane wasu shawarwari a kai, wanda shawarwarin ya shafi addini kuma ya samu fi ƙasa a game da zaman lafiya.
Eh. Mm.
Da na ce misali, ni ɗan nan Tungan Malam ne, sai na fita sai na shiga cikin Fayako.
Mm.
Da na je sai na yi wani abu mummuna wanda bai dace ba. To in wani ɗan Tungan Malam ya je na ya masha baƙin jini, za a ce duka 'yan Tungan Malam halinsu kenan.
Na'am. Na'am.
Ina cikin ni ɗan Najeriya ne, sai na fita na je Nijar, sai na je ni yi wani abu mummuna wanda bai dace ba.
Mhm. Mm.
To idan wani ɗan Najeriya ya zo, to shi ma na ja mashi, na ja ma Najeriya gaba ɗaya zagi.
Mm. Mm.
Amma da zan aikata khairan, to shi kenan kuma zai kasance khairan ɗin nan ko da mugu ne ya zo bayana za a ɗauke shi mutumin kirki. To haka misali ni ɗan ɗariƙa ne, sai ni je wani waje ni yi wani abu wanda bai dace ba.
Na'am. Mm.
To in wani ɗan ɗariƙa ya zo za a ce mashi ai halin shi kenan.
Na'am.
Shi ma da ɗan wani aƙida zai je ya yi wani abu kyakkyawa, to.
Mm.
To in ya gyara ma duka mabiyansu hanya.
Na'am.
In musulmi ya je yi wani abu kyakkyawa cikin wa'inda ba musulmi ba, to ya ja ma musulunci gaba ɗaya farin jini da kwarjini.
Na'am.
In kuwa ya yi abu wanda yake mummuna, to ya ja ma musulunci wannan duka alhakin ya ƙare a kansa.
A kansa. To malam, a cikin daga fahimtar da kusan masu kallo da sauraro za su yi, za su ce lalle hakika malam masoyin manzon Allah ne kuma ɗan ɗariƙa ne.
To,
A cikin fanni na ɗariƙa, cikin damuwar da mutane suke ta kai komo a kai, akwai fitowar wata fahimta wadda ta saɓa wa tunanin mutane, kuma suna danganta kansu da ku 'yan ɗariƙa ɗin, masu su ce ba komai haƙiƙa ake ce musu, wanda za ka ga ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa kaza, kuma su ce komai Allah ne. Malam, me zai ce game da su irin waɗannan mutane?
To kafin dai na yi magana a kansu, bari na yi magana a kanmu gaba ɗaya.
To.
A kan ɗariƙa gabaki ɗaya akwai magana, ita ma a kan can duk 'yan uwanmu ne. Na ɗazu na yi magana da ku na ce bai halatta ba ɗan ɗariƙa ya fita ya zagi ɗan izala, ko ɗan izala ya fita ya zagi ɗan ɗariƙa. Duka haram ne.
Na'am.
Saboda duka musulmi ne mu, kuma Allah muke nufi da manzansa.
Na'am.
Kuma kowa ya mutu aljanna ake so a samu.
Na'am.
Don haka su kan juna a cikin wannan babu. To amma akwai magana.
Na'am. Na'am.
Maganan da take a ciki, duk abin da ya fara kawo lallacewan wannan a cikin mu ɗariƙa. A ƙa'ida Annabi ya ce misalin duniya misalin lahira. To misali muna da IG ɗan nan Naija ne kuma masoyinmu ne.
Na'am.
Na 'yan sanda shine IG ko?
Na'am, shine yau.
To shi kenan sai ya ce kai, a nashi tunani abin da zai fi taimaka ma Najeriya tun da shi ɗan ƙasa ne, bari ya dawo ya zama likita. Don Allah, saboda shi yana riƙe da ƙasa, kawai daga dawowa sai a bashi shine shugaban likitocin Najeriya?
Ba yiwuwa.
Ba zai yiwu ba. Sai an tura shi wani waje ya je ya yi course. Ko ba course ba?
Na'am.
In ya je ya yi course ya ci, to shi kenan a bashi gwargwadon matsayin abin da ya ci. In bai ci ba shi har shara ma zai ƙare.
Na'am.
To haka yake a ɗariƙanmu. A ƙa'ida in kana cikin wata aƙida ko ma baka ciki, ko Allah rama ne kai ko mahaddacin Ƙur'ani ne kai, kana da almajirai sama da 10,000. Idan ka zo ka ce za ka karɓi ɗariƙan Shehu Tijjani, to shi kenan za a ce an baka, amma za a gaya maka ka iya salatul fati? Na iya, ban iya ba, sai an koya maka ita tukun. Jauhara, sannan a gaya maka lazumin safe istighfari 100 bayan an yi a'uziya da basmala da fatiha. Sannan a gaya maka za a yi salatul fati 100, sannan a gaya maka akwai hailala. Da la'asar ma haka za a yi shi. Muna jin kullum Shehu Ɗahir Bauchi yana maimaita wannan maganganu.
Na'am.
To daga nan sai wazifa na cikin jam'i da ake yin shi. To amma yanzu da mutum ya fito daga wata aƙida ko kuma wani malami ne yana ɗauke da almajirai da yawa, da ya zo ya ce ina son a bani ɗariƙa, to shikenan ka dawo ɗariƙa, alhamdulillah, alhamdulillah. Daga ran nan shehi ne wa. In akwai waɗanda suka shekara 20 a cikin ɗariƙa sai su zo su haɗu a gaban shi, wai shi shine shehinsu. Bai san abin da ake ce ma ɗariƙa ba, bai san wajen da ta nufa ba. Ƙila wani lalura ne ya sa ya bar can. Musamman wanda misali ɗan ɗariƙa ne ya fita ya shiga wata aƙida, ya shiga ko izala, sai ka ji yana ta zagin 'yan ɗariƙa, daman ya fita saboda wani manufa ne. Ko ce kirista ne ko arne haka ya zo yan musulunta, sai ce a bani abin magana in yi magana, ka ce me? Me ka sani a musulunci? Daman kenan ka fita daga can aƙidan ne don ka zage su. Ƙila ka yi musu wani laifi ne suka kore ka. To a ƙa'ida in mutum ya zo ya shiga ɗariƙa, ba wai zai zo ya ce shi shehi ba ne ko kuma ya ta tallata aibin wa'yansu. A Shehu Tijjani bai yarda da aibata wani ba, bai yarda ba. Ƙarshe Maulana Shehu Tijjani cewa yayi ba wai ka yi wani laifi ba wanda ake ganin laifi ne a gare ka, ko da shan taba bai yarda ba.
Bai yarda.
Ko da shan taba, ba wai kar a ba mai shan taba ba, a'a, ko da shan taba kai ke ƙona kuɗinka da kanka, dan innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Sannan manzon Allah bai son wari. To wannan kenan.
Na'am.
To ballantana giba, ballantana kawai da mutum ya zo an bashi ɗariƙa. To in aka koma irin wannan, wani daga zowa an bashi ɗariƙa, to kuma an ce shine shehi. To wayanda suka cike ciki sai su ma su fanɗare.
Subhanallah.
Saboda ba wanda zai riƙa jan su a koya musu zaman wazifa, a koya musu kaza, su fanɗare. Gaskiya wayanda duk suka fito suka ce su 'yan ɗariƙa ne kuma ba su sallah, ba su azumi, ba su kaza. A Ƙur'ani Wa'annan ba ma musulmi ba ne.
Ba musulmi ba ne.
A Ƙur'ani.
Na'am.
Amma a ɗariƙan mu, mu ma kuma ba mu tare da su.
Su, na'am.
Saboda ƙa'ida ita ɗariƙa, kafin ma a baka tukuna sai an ce salloli biyar cikin jam'i.
Na'am.
Salloli biyar. Ka yarda na yarda. Biyayya ga uwa da uba da dangi. Ka yarda na yarda. Da kyautata man, in za a bi sharuɗanta tana da yawa, kyautata ma na gaba da na baya da sauransu. Duka komai wasu sun karanta a cikin hadisi, wasu cikin Ƙur'ani. Dan kamar yadda aka ce ku bauta wa Allah kar ku yi shirka da shi, ku kyautata ma uwa da uba, sannan nan kuma aka ce da ma'abota girma a cikin ku. Ma'abota girma, wani malami da ya tashi warwarewa sai ya ce ya ka haife ka yau, shi kuma wani jiya aka haife shi, yana gaba da kai.
Na'am.
A wurin kasuwanci kai shi yana da 10,000, kai kuma kana da 1,000. Kai kana sai da barkono ne, shi kuma yana sai da wani abu wanda ya fi naka. Amma da aka je wani gari sai aka isko garinku ana sai da barkono naira 20 20 buhu. To nan sai kuka isko shi naira 5 5. In ka sayi na 1,000 ba zai ishe ka ba. Shi kuma yanzu kana yi masa biyayya sai ya ce ga 10,000 ƙara, je ka je ka sayayya.
Kaji, na'am.
Shi yasa wanda ke gabanka ko a menene biyayya shi ne. Biyayyan nan ma shi in aka bi shi, shi zai zauna da musulunci lafiya da ma ƙasa gabaki ɗaya.
Malam, yanzu kamar yadda ka yi bayani, shugaban 'yan sanda na ƙasa, Inspector Idris, ban san na manta sunan na biyu, ɗan Niger State ne, kuma har ka danganta cewa kuna ƙaunarsa, ko da ba ɗan Niger ba, na san malam a matsayinka na shugaban al'umma kana tare da kowa daga cikin 'yan Najeriya. Yanzu da misali a ce shi shugaban 'yan sanda na ƙasa zai ce yana so ya kawo maka ziyara ko yana gayyatar ka don ka ba shi shawarwari yadda za a warware matsalolin ƙasar nan da suke faruwa na rashin tsaro, wace shawara za ka ba shi shugaban 'yan sanda?
Gaskiya zan ce mashi ba zan je ba.
To.
Eh, zan ce mashi ba zan je ba. In ya ce zai zo zan ce ya zauna, zan yi addu'a. In Allah ya ga dama ya karɓi addu'a na zuwa a gare shi.
Na.
In bai ga dama ba kuma yadda ya so haka zai yi. Kuma daman muna nan muna yi masa addu'a.
Eh.
Da za ka duba can wancan mazaunin nawa, hoton shi yana nan. Akwai wajen da yake shi kaɗai, akwai wajen da yake da Buhari.
Na'am.
Na ajiye su saboda tun kafin ma dai ya hau ina tare da mutanen shi, mutanen Kutugi, mutanen Bidda, kuma suka gaya mani in sha Allahu shi zai zama, kuma muka ji daɗi.
Na'am.
Wannan kenan. Amma in ya ce zan je in ba shi shawara, zan ce ba zan je ba.
Na'am.
Don ba aiki na ba ne.
Na'am.
Yauwa, ba shawarar da zan ba shi. Yauwa.
Na to yanzu shawarar malam dai ta za ta taƙaice zuwa ga addu'a na neman Allah ya kawo ma Najeriya zaman lafiya.
Yauwa, shi kenan. Yauwa. Zaman lafiya to alhamdulillah iyaka nan.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. To malam, ban san ko za ka so ka gaya masu kallo da sauraro, akwai iyalai haka ko shekaru da iyalai haka? Ban san ko malam zai so ya faɗi wannan ba.
Eh to, akwai shekaru tun da ni na san na wuce 20.
Eh, a'a ba.
Eh ƙwarai gaskiya na wuce shekara 20 gaskiya. To kuma iyalai gaskiya akwai su. Eh, akwai 'ya'ya nan da 'yan 'ya'yansu kuma dai.
Na'am. Da jikoki.
Yauwa to alhamdulillah.
To na san masu kallo da sauraro za su ji akan ce malam ya daɗe a duniya. To wani zai zo ya ce, to malam shekarunsa nawa ne? Ni ce.